Cece kuce ya ɓarke game da batun Barcelona na fama da talauci. Lionel Messi na iya buga wasansa na ƙarshe a tawagar ƙasar Argentina. Ko da Barca sun neme ni, ba zan taɓa zuwa ba, furucin wani koci. Bajinta Arda Güler ba iya Madrid ta tsaya ba. Xabi Alonso ya yanke hukunci don son ƙirƙirar gasa tsakanin Vinicius Jr da Rodrigo. Ƙungiyar Arsenal na shirin sayar da ɗan wasa Gabriel Martinelli. Kanin labaran namu kenan na yau, share, comment da like shi ke ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu ƙaƙƙautawa. Lissafi ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na son sayar da ɗan wasa Gabriel Martinelli akan kuɗi kimanin euro miliyan 60. Ƙungiyoyin da ke son mallakarsa sun kimanta darajar ɗan wasan akan kuɗi kimanin euro miliyan 40, kamar yadda jaridar Mail ta bayyana. Shakka babu, a daidai wannan gaba za mu iya cewa shugaban tawagar tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan ƙarni shi ne ɗan wasa Arda Güler. Wanda shakka babu tabbas ɗan wasan ya yi an gani a kowane wasanni da aka fafata a wannan kaka. Duba da yanayin dama da aka ba ɗan wasan. Wannan lissafi ya tabbatar da cewa a ila yau ɗan wasan tabbas ba iya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yake haskaka tauraruwarsa ba, har a wasan ƙasa da ƙasa. Shakka babu, a wasan da aka fafata minti 3 da takewa, ɗan wasan ya samu nasarar yin assist a wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Turkey ta buge ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Georgia. A inda taimakon ɗan wasa Arda Güler na bada assist shine saka ƙungiyarsa a gaba har ta nasara. Lionel Messi, bayan gwagwarmaya da bada rayuwarsa da bada komai nasa ga ƙasar Argentina, a lissafi ya tabbatar da cewa ɗan wasa Lionel Messi akwai yiwuwar 4 ga watan Septemba shekarar 2025 ɗan wasan zai iya buga wasansa na ƙarshe a tawagar ƙasar Argentina a wasan share fagen shiga gasar cin kofin duniya na shekarar 2026. Wanda shakka babu magoya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Argentina suna nan sun yi tsudare, zuciya na raɗaɗi, a inda wasu idanun na zubar da ƙwalla. Shakka babu, duk da bita da ƙulli da aka yi masa akan batun cewa ana sanya ba ƙungiyar, an nuna masa a fuska, an nuna masa a aikace. Inda shakka babu dan wasa Rodrygo Goes ya tsaya ya kafe ya jajirce akan batun cewa tabbas fa babu wata ƙungiya da zai ci. Lamarin yau magoya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid daɗi. Duba da yanayin goyon bayan da ya ba sa akan batun cewa tabbas ba zai ba ƙungiyar ba. Sakamakon kaso 90 cikin 100 na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba sa son barin dan wasa Rodrygo Goes. Tsarin tafiyar lissafin ɗan wasan bai bari kansa ya yi murfi ba, a inda ya fito ya bayyana batun cewa tabbas yana so ya fafata danganar batuwa kan gogayya da abokinsa, bi ma'ana dan wasa Vinicius Jr. Aya ta tabbata babu shakka a daidai wannan gaba Xabi Alonso ya riga da ya yanke shawarar cewa tabbas yana son fara ƙirƙirar gasa domin kawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ci gaba. Inda ya yanke shawarar tabbas cewa za a fara rotating tsakanin ɗan wasa Vinicius Jr da kuma ɗan wasa Rodrygo Goes a ɓangaren hagu, kamar yadda lissafi ya bayyana. Amma dai kuke ganin tsarin tafiyar lissafin zai kasance? Tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da Tottenham, Pochettino, ya bayyana batun cewa tabbas a tsarin horarwa ta, na faɗa na ƙara faɗa, ba zan taɓa horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba, saboda ni cikakken magoyin bayan Espanyol ne, kamar yadda kocin ya bayyana. Dangane da batu akan cece kuce da yake faruwa a kafafen yaɗa labarai, dangane da batu akan sashin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma sauran wasu masu yaɗa labaran akan batun furucin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na fama da talauci. Wanda shakka ba mai sauran za mu iya cewa wannan lamari ya janyo cece kuce a kafafen yaɗa labarai, duba da yanayin tsarin tafiyar lissafin yadda ya kasance. Makasudin rigimar ta fara ne a inda wani ya fito ya bayyana batun cewa tabbas kowace ƙungiya tana nan tana neman ɗan wasan da zai rufa mata asiri. A taƙaice dai yanzu dai an riga da an rufe batu akan cinikai 'yan wasa wanda kowace ƙungiya ta riga da ta mallaki nata sakamakon shirye-shiryen shiga kaka mai zuwa. Inda ake ganin cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona babu abin da ta taɓuka, duba da yanayin tsarin tafiyar lissafin siyayyar da ya kamata a ce ta yi bata ba. Akwai babban matsaloli da suke tunkaro ta na batuwa kan tsaron gidan baya. Wanda babu shakka tabbas wannan lamari ya janyo cece kuce, a inda wasu daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suka fito suka bayyana batun cewa tabbas wannan lamari fa ba haka yake ba. In aka ce magana talauci, ba fa ana nufin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana fama da talauci ba ne ba. Ya ƙara da cewa menene ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba ta yi da sauran ƙungiyoyi ba sa yi? A gaya masa. Shin wani kofi ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba ta da shi? La Liga ce ko kuma Champion? Hasali ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ta zero season, ku gaya mini. Tsarin tafiyar lissafin ya bayyana cewa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suka fito suna tabbatin cece kuce. Batu ne na Champions League 15 da kuma batu akan babbar damar da ƙungiyar ta zubar wanda ya kamata a ce ta yi amfani da shi na samun nasarar lashe Champion na shida. Wanda tsarin tafiyar lissafin zamu iya cewa al'amarin fa ya janyo cece kuce. To amma ku zo ku baje mana ita a fefe. Shin batun da ake na Barcelona ta kasa kataɓar zanganar batu akan siyayya shi ke janyo mata matsala idan season ya zo ƙarshe, ko kuwa? Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section.